النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna 5 ga watan 7, watan Rajab kenan, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda kuma ya daidai da shi ma 5 ɗin dai ga watan Turawa, watan 1 na sabuwar shekararsu ta 2025 miladiya. Cikin karatunmu na Kitabut Tauhid a yau za mu yi karatu akan babi da yake magana akan man hazala bi shay'in fihi dhikrullahi aw alquran aw ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Babi ne wanda zai yi batu da kuma gargaɗi da kuma tabbatar da kafircin duk wanda ya yi izgili ga wani abu wanda yake akwai ambatan Allah a cikin wannan abun, wanda ya danganci Alƙur'ani ne ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya masa izgilanci, ya faɗi wata magana mummuna domin raha ko don nishaɗi, amma kuma abin ya shafi addini, to wannan babu zai yi magana cewa faƙad kafara, mana ya kafirce wa Allah subhanahu wataala ma gaba ɗaya. A cikin wannan babi ya buɗe da wata aya da take cewa wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum, aw taqraraka ce in yu'fa an ta'ifatin minkum nu'adhib, aw taqraraka ce tu'azzab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimina. Wato magana ce wacce ta fara tun daga kan munafiqai da Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Su munafikai ‘yan uwan juna ne, su ma sashi yana taimakawa sashi. Ya amuruna bil munkari, suna umarni da mummuna, wa yanhauna 'anil ma'ruf, sannan kuma suna hani da kyakkyawa, wa yaqbiduna aydiyahum, sannan kuma su masu riƙe hannayensu ne wajen kyauta ko sadaka ba sa yi. Nasullaha fa nasiyahum, Allah subhanahu wata'ala ya ce suka manta da Allah, shi ma Allah ya manta da su. Innal munafiqina, Allah ce humul kadhibuna, maƙaryata ne su. To su ne har aka gangaro aka zo wala in sa'altahum la yaqulunna, inda zaka tambaye su akan abin da suke faɗa a kanka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqulunna, ya kaji suna cewa inna ma kunna naqudu wa nal'ab. Ai wannan maganganu da kaji muna faɗa kake zaton kamar izgilanci ne, wasa ne muke ɗan yi da ɗan ruɗu dan a ɗan yi walwala, a ɗan yi raha. Shine Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka gaya musu ka ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi, da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah za ku ke yin wato izgili, kuntum tastahzi'una. Sai Allah madaukakin sarki ya ce la ta'tadiru, to gaskiya babu wani uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan kun furta imani. Imanin da kuka faɗa da baki yanzu kun zo kun sake warware shi, dama watakila bai je zuci ba.
Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minkum, ko da za a yi wa wasu daga cikin ku afuwa, to nu'azzib ta'ifa, za a yi wa waɗansu azaba, bi annahum kanu mujrimina, saboda abin da suka kasance suka aikata na laifi, su mujrimai ne, masu laifi ne. To menene dalilin saukar wannan aya? Sai malamin ya kawo mana hadisi, ya ce an Imran ko an Ibn Umar wa Muhammad bin Ka'ab wa Zaid bin Aslam wa Qatada. Waɗannan sahabbai da kuma tabi'ai, tun daga kan Abdullahi bin Umar da kuma Muhammad bin Ka'ab da Zaid bin Aslam da kuma Imamu Qatada ibn Di'ama as-Sadusi kenan. Sannan kuma ya ce dakhala hadisu ba'dhum fi ba'd. Shi wannan hadisin waɗannan duk sun rawaito hadisi, amma kuma kowanne da siga daban-daban, wani yakan shiga cikin wani. Yace to an Abdullahi bin Umar qala, ya ce daga Abdullahi dan Umar ya ce qala rajulun fi ghazwati Tabuka fi majlisin, wani mutumi ne a yaƙin Tabuka, an yada zango a wani majalisi an zauna, sai yake cewa ma ra'ayna mithla ko mithlu qurra'una haula arghabu butunan, ma ra'ayna mislu qurra'una ha'ula'i arghabu butunan. Yace tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin mutane masu bala'in cin abinci, masu cin tsiya irin waɗannan makaranta ba, masu masifar ci irin waɗannan makaranta ba. Ma'ana yuridu nabiyyu wa ashabihi, wai da annabi da sahabbai su ne sarakanci, masu cin wai su ne a cici. Kaga wannan ai magana ce mummuna, har ma ya musu wato inkiya da wai ƙurra'u, wato sarakan karatu. Ni ban taɓa ganin ma'abota masu waɗannan waɗanda suke ‘yan ina da karatu, ni ban taɓa ganin masu ci irinsu ba. Kamar mutum ne ya ga almajiri ya ce ni tun da nake ban taɓa ganin mutum mai masifar kwaɗayi irin wannan ba, irin malamin nan ba, kullum so yake a bahi. Wannan fa izgilanci ne fa. Ko ya ga ya ce wannan Ustaz ɗin da zagagage mu da sunan izgilanci. Ya ce wai ma ra'aina misla ƙurra'una haula, ya ce tun da nake ban taɓa ganin makamancin waɗannan makaranta na cikinmu ba. Kaga hi ba ma cikin yan makaranta, wataƙila akwai hasada ma a ciki, tunda hi ba makaranci ba ne, bai iya ba. Ya ce to tunda nake ban taɓa ganin mutanen da suka fi kowa ci irin yan yana da karatun nan ba. Sai ya ce arghabu butunan, ban taɓa ganin su, ban taɓa ganin makwaɗaita masu son cika cikinsu irinsu ba, masu son cin abinci. Wala akzaba alsunan, sannan kuma ban taɓa jin mutane masu ƙarya a harshen irinsu ba, maƙaryata. Kaji ya ce da annabi da sahabbai maƙaryata. Ya ce wala ajbana inda liqa'i, sannan ban taɓa ganin ragwagen mutane wajen haɗuwa an a filin yaƙi, ban taɓa ganin ragwage sama da su ba. Wannan tataccen maƙaryaci ne lamba ɗaya. Ya'ani abin da yake nufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi alqurra'u, yana nufin annabi da sahabbai wasu ne waɗannan makaranta.
Faqala lahu Auf bin Malik, to sai wani daga cikin sahabbai mai suna Auf bin Malik ya ce kazzabta, ƙarya kake yi. Yace ƙarya kake yi, walakin naka munafiqun, kai tacaccen munafiki ne kawai. Yace kuma la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma wallahi wannan magana da ka faɗa sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita. Fa dhahaba Auf ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li yukhbirahu, sai Auf ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi labari. Fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, ko sai ya je tarar ai Qur'ani har ya riga shi zuwa. Sai ya je tarar an yi wa Annabi wahayi cewa ga wani can daga cikin munafukai ya zauna yana ci muku mutunci, yana cewa ku ne makwaɗaita kuma maƙaryata sannan kuma ragwage. Faja'a zalika ar-rajul ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai wannan mutumin tunda ya ga shi au tunda ya Aufu dan Malik ya ce sai ya ga wa Annabi, kuma ya ga Aufun ya riga ya zo gurin Annabi, sai shi ma ya tawo zai kare kansa. Wa qadir tahala wa rakiba naqatahu, ya hau kan raƙumansa ya su kwano. Fa qala, ya zo ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kai annabin Allah, inna ma kunna nakhudu wa natahaddathu hadithur rakib. Yace wallahi wannan maganganu da kaji an zo an faɗa maka ba dan komai muka faɗe su ba, nakhudu wa natahaddathu, muna ɗan yin rudu ne, muna ɗan yin ƴan zantuttukan mu. Hadithur rakibi, hadisi magana ce ta matafiya. Ka san matafiya suna tafe ya kamata a kawo ɗan wani abu na nishaɗi da zai ɗebe kewa. To ni ma hi ne, wai duk ɗebe kewa ce wannan. Wasa ne tsakanin mutanen Makka da Madina. Kamar maharbi ne zai zo ya izgilanci ce ai wasa ne na tsakanin maharba da malamai. Shi bai san izgilanci yayi ba. To amma shi wancan ya haɓa man da wannan, tunda shi wancan har ga Allah har zuciyarsa dama abin nan yake yi, kinsu yake yi dama, baya so ake yin abin, baya da zai ne. Su kuma irin waɗannan yawanci dama wasa ne aka gaje tun iyaye da kakanni na gargajiya, yana yi ne nishaɗi. Amma shi wancan akwai itikadi dama a zuciyarsa. Wai ya ce inna ma nakudu wa natahaddathu hadithur rakibi, muna ɗan rudu ne, muna ɗan yi maganganu irin na matafiya. Na qata'u bihi ana at-tariq, wannan maganganu su ne za su saka mu yanke duk wata al'ala da wasu wahalhalu na hanya. Fa qala bin Umar, Abdullah da Umar ya ce ka anni anzur ilaihi muta'alliqan bi nas'ati naqati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace lokacin da Abdullahi da Umar yake ba da labarin, ya ce kamar ga ni ina ganin mutumin yanzu haka, ya ce ina rintsa ido na ina ganin lokacin da ya riƙe akalar taguwar Annabi, yana roƙon Annabi, yana cewa ya Rasulullah wallahi kaza kaza, dan rudu ne muke dan yi, dan wasa ne. Yace kamar ina ganin sa yana yin haka. Wa innal hijarata tankubu rijlaihi, ga kuma duwatsu suna ta bugar kafarsa. Shi ba ma ta kafa ta sake ba, yana ta roƙon Annabi, kuma Annabi yana ci gaba da tafiyarsa. Wa huwa yaqulu, yana cewa inna ma kunna naqudu wa nal'abu, mu muna dan rudu ne, muna dan yin wasanni ne. Fa yaqulu lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to shine daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, ka rasa da abin da za ka yi izgilanci sai da Allah da ayoyinsa da kuma manzansa, da su kake izgilanci. Yanzu duk wasan da ake da shi tsakanin mutanen Makka da Madina, ka rasa da wanda za ka taɓa musu sai Annabi da sahabbai da kuma ayoyin da ake saukarwa, duk abin wasa na duniya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa, ka gaya masa la ta'tadiru, to babu wani uzuri da zaka zo yanzu kake bani, qad kafartum ba'da imanikum, dama ka kafirta bayan ka yi imani. To shine malamai suka ce dama can wannan munafikin imanin ya bayyana shi ne a baki, bai je zuci ba. To tunda ya mafurta wannan magana ya warware abin da ya faɗa da bakin nasa ba.
Ma yalfitu ilaihi wa ma yaziduhu alaihi. Annabi tun da ya masa wannan bai ƙara waiwayo gurinsa ba ma, bai ƙara kallonsa ba, bai ƙara masa wata maganar ba, haka ya tafi ya bar shi. Saboda wannan mummunar magana da ya yi a kan annabi da sahabbai. Saboda haka wannan ya nuna cin mutunci ko izgilanci ga wasu sha'air na addinin Allah, ma'ana alamomi na addini. Duk lokacin da kaga wata alama ta addini a jikin mutum ko a wani guri, to idan ma wasa kake da shi, to kada ka jingina shi da wannan abu, saboda yana kaiwa ga mutum ya zamto kafiri ne, ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci ma bai sani ba. Saboda haka duk lokacin da kaga wani abu na addini wanda kai watakila baka san shi ba, ai tambaya za ka yi, ka ce wane ni na kana yin wani abu, me asalin wannan abu ne, menene dalilin yinsa? To sai ya gaya ma idan yana da hujja. In ba shi da dalili sai ya ce to ni ma dai gani yana yi, amma ni ma zan yi tambaya. Kaga shikenan ka zaburar da shi, shi ma zai je ya nemo ilimin wannan abin da yake yi, bai ma san me yake yi ba tukunna. To amma kawai daga kaga mutum, wani fa kawai daga ya ga mutum da rawani, rawani alama ce, al'ada ce ta Larabawa, amma alama ce ta addini a yanzu. Saboda zai yi wahala ka ga malamin addini wanda za a yi tarihinsa ba ka ga an yi da rawani ba, ko zana shi za a yi ka gan shi da rawani. Ya ka gan shi da rawani kake masa dariya, kake masa izgilanci. Ko ga mutum da gemu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika gemu, ku aske gashin baki, ku rage gashin bakin ku. Sai ka gan shi da gemu sai kake masa dariya, kake masa izgilanci saboda ya aje gemu. Ko kuma Annabi ya ce ma asfala min al-izari fa huwa fin nari, duk lokacin da wandan mutum ya wuce idan sawu har yake takawa, to shikenan yana wuta, sai ya ɗanɗana wuta, sai Allah ya masa azaba. Sai ga mutum ya kawo wandansa iya rabin ƙauri, ko ya kawo shi sama da idan sawu bai taka ba, sai kake masa izgilanci, kake ce masa mai ɗangalallen wando kaza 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 kaza, mai wandon ƙaninsa. To duk wannan in dai ka faɗa har zuci da itiƙadi zai iya fidda kai daga musulunci baka sani ba. Saboda haka ko wasa ne mutum ya daina irin wannan wasan, ba wasan kirki ba ne ba, domin taɓa sha'air ne na Allah. Saboda duk wannan abubuwan da kuka ji an faɗa, akwai hadisai ingantattu da suka tabbatar da su. Saboda haka idan kai ba za ka yi ba, to sai ka ja bakinka kai shiru, ka ƙyale wanda zai yi ya je ta yi. Amma kai ba za ka yi ba, kuma ka zo wani ya zo yana ɗabbaƙawa, ka zo kana masa izgilanci, kana nema kai asarar imanin naka. Kuma wannan abin da yake yi dama ba dole ba ne ba. Yi aje gemu ba fa dole ba ne, ba wajibi ba ne ba. Sannan ɗage wandon nan ma ba wajibi ba ne ba, sunna ce, sunna mai ƙarfi. Kawai ka bar wanda zai yi, kai in ba za ka yi ba ka je ka ci gaba da take kayanka, kai ta takewa har ka mutu. In askewa za ka kai ta askewa, kanka ya zama malo, haɓarka ta zama malo ma, ta zama kwalta. Amma ka bar wanda zai yi shi ya yi. So saboda haka a harkar addini akwai abubuwa ga sanan da yawa. Wani ya ɗau wata sunnar ita zai ɗabbaka, kai ma ka je ka samu wata. Amma bai kamata ba shi ya ɗau tasa sunnar shi yake yi, ita zai ɗabbaka, yana sa ran ya samu lada a gurin Allah, kai kuma ka zo kana rushe masa ita da baki kana izgilanci. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawowa wato sifofin munafikai, yake cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul. Su ne zaka ji suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzansa, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya. Allah ya ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik, sai kuma daga baya waɗansu daga cikin su sai su juye baya, sun zo sun ringidi ringidi sun yi magana, munafikai kenan. Yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, lokacin da munafikai suka zo maka, qalu, sai suka ce nashhadu, haƙiƙa mun shaida mun tabbatar, innaka la rasulullah, kai ɗin nan tabbas wallahi kai manzon Allah ne, hada rantsuwa. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Sai Allah ya ce Allah dai ya san kai manzo ne.
Wallahu yashhadu, amma kuma Allah ya shaida ya tabbatar, innal munafiquna lakadibuna. Waɗannan munafikan maƙaryata ne, ƙarya suke yi. Ina Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minina. Za su ce sun yi imani da Allah da manzo, sun yi biyayya, amma daga baya su juya baya. Allah ya ce to waɗannan fa ba mu'mine ba ne ba, dama can kafirai ne. Dama musulunci ya samu ƙalubale, ko kuma ce al'umma ta kasu kaso uku ne da farkon zuwan musulunci. Da al'umma biyu ce, daga musulmai sai kafirai. To daga baya sai ta zama uku lokacin da aka yi hijira daga Makka aka koma Madina, sai munafukai su ma suka danno kai. Su kafirai su ne waɗanda dama sun yi da Allah ne yake yin komai, yake halittar komai, yake azurtawa, yake kashewa, yake rayawa. Kawai abin da ba su yadda ba a bauta masa shi kadai, shi yasa suka ki cewa la ilaha illallah. Suna da gumakansu da yawa farjak, suna bauta musu. Bai kamata a nasu ra'ayin suka ce bai dace a ce wai ɗaya za a bauta ba. To waɗannan su ne kafirai. Su kan munafukai ba yanda za su yi ne, sun ga akwai wasu damammaki da suke ganin in ba su yi cikin musulmai ba to ba za a ba su damammakin ba. Ya suka furta kalmar shahada cewa su musulmai ne, to amma kuma musulman na baki ne, musuluncin baka ne, kafircin zuci. To wannan shine munafurci, nifaqa kenan. Saboda duk yawanci mu a ƙasar Hausa ba mu san menene ma'anar munafurci ba. Aka ce wani munafiki ne, ana nufin mai zuwa ya zancen wani shine munafurci, ba zancen wani wannan annamimanci ne, haɗa wani da wani kuma wannan gulmaci. Amma munafurci shine ka ƙudurce mummunan abu a ranka ka bayyana kyakkyawa, kura da fatar akuya kenan. Wannan shine munafurci. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna. Na daga cikin wato sifar su munafikai, idan aka kira zuwa ga su bi Allah da manzo don ai musu hukunci, idza fariqun minhum mu'riduna, sai ga wasu daga cikin su suna wato kauda kai, suna cewa ai su ba su yarda da a zartar da hukunci irin hukuncin Allah ba. Yasa aka yi rigima da wani musulmi, munafikin musulmi, da kuma ba Yahudi. Shi ba Yahudan ya yarda da annabi, ya ce mu da kake gani dama annabin nan naku mun karanta siffarsa a cikin littattafanmu, saboda haka mu je gunsa a matsayinka na musulmi, ni na da hukuncin naku duk abin da yi, saboda shi wannan bai Yahudan shi ne mai gaskiyar a lokacin, duk abin da annabin ku ya yanke hukunci na yarda. Shi kuma wannan musulmin na baki, munafiki kenan, sai ce a'a, sai dai mu je gurin shugaban ku Ka'abu bin al-Ashraf ya mana hukunci. To shi kuma Ka'abu kowa ya zo gunsa, ko ba Yahudi ne ko musulmi ne ko munafiki ne, idan dai ya bashi kuɗi to kawai zai canza alƙaliman hukunci ne kawai. Shi dan cin hanci ne, yana karɓar rashawa. To sai ake wannan jayayyar, kuma ana cikin wannan jayayya kuma sai ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo gun. Ake tambaya ya aka yi, ya aka yi, ce to ai wannan gashi shi musulmi ne, amma an ce a je gurin annabi hukunci, ya ce a sai dai a je gurin shugaban Yahudawa. Kawai sai na Umar yana zare takobi ya ɗauke kansa fil, ya fille masa kai, ya ce ba shi da wani amfani ba a sare maka kai ba, munafiki ne kawai, kafiri ne, ina ai ba wani jira. Kuma da aka je annabi ya ce kai daidai, dama kai Allah ya sha goya maka baya ma cikin abubuwa da dama. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce bayansa akwai wani annabi, to da Sayyidina Umar ne zai zama wani annabi din. To dan dai an rufe ƙofar annabta ne, duk wata sifa ta zama annabi ya cika ta. Saboda shi dama lokacin da yana kafircin da gaske yake yi, neman gaskiya yake yi. Da gaske yake yin kafircin nasa, kuma aka zo ya karɓi musulunci. Kaga wanda yake kafirci da gaske kuma ya karɓi musulunci, wanda kuma shine tabbas, min babu aula ya abu wanda ya fi kowanne muhimmanci. Shi yasa sai da aka shekara 6 ana yin musulunci, amma da ya shigo mutum ɗaya ne a gabansa, mutum ɗaya ma dan ba yadda zai yi ne, sai na Abubakar.
Ya yi ƙoƙarin ya ga ya wuce shi, amma ya kasa saboda imaninsa ya yi ƙarfi sosai sama da nasa. Allah ya ce wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin. Idan aka ce yau ga gaskiya ta zo, sai suke mata wani gani gani, suna ganin wannan ayo ba wayewa bace ba ma. Allah subhanahu wataala ya ce a fi qulubihim marad, ya ce waɗannan mutanen a zukatansu akwai jinya, akwai kekayi, akwai rahin lafiya, amir tabu, ko kuma akwai shakku, akwai kokonto. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuma suna tsoron wai Allah subhanahu wataala da manzansa su ne za su zalunce su ne ko kuwa? Allah ya ce bal, ba haka abin yake ba, kawai ulaika humuz zalimuna, azzalimai ne su kawai. Allah subhanahu wataala ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, kadai yadda magana ta mu'mini take kasancewa shine idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Su daga zarar mu'minai in aka yi musu magana, yawwa, maganar mu'mini idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka yi masa magana zuwa ga Allah da manzo, liyahkuma bainahum, dan su musu hukunci, babban abin da suke faɗa an ya ƙulu sami'ina wa ata'na, yawwa mun ji kuma mun yi biyayya. Yi wannan shine mumini. Daga an ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi yasa ka gaskiya wato a zamanin sahabbai, su fa sahabbai, ina imanin da kake gani yanzu, imanin yan fim na yanzu. Ka san dan fim, a fim idan mutum yana sabo, daga an zo masa wa'azi dan da za ka ga ya kama kuka, wai har ya tuba na ƙarya. Yanzu nan za ga mutum yana taɓara a fim, za a yi masa wa'azi kuma nan take za ga yana ta kuka har yare suna ya tuba. To wallahi yadda kaga ana yin wannan haka da sahabbai suke. Daga an zo ana wa mutum wa'azi, kawai sai ga ya kama kuka har zuciyarsa ta raunana, ya tuba ga Allah. Amma mu yanzu ana ta wa'azi na kasan dutse ake wa. An faɗa an ƙara faɗa, ma ya ga kawai gingirin kawai yana nan akan bakansa. To an ya ƙulo samina wa tsana, kawai suna cewa mun ji mun yi biyayya. Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne suka rabauta. To ƙarshen babun kenan.